Shin wane ne Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Da yau kuka fara ziyarta wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shin wane ne Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar? Shugaban Nijar Muhammad Bazoum da sojoji suka kifar da shi ranar Laraba ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suke da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen yammacin duniya daga yankin Sahel da ke fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi da juye-juyen mulki. A wannan yanki da ke fama da tashin hankali, Bazoum ya kasance mai ɗaga murya akan ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma kawar da juyin mulkin soja. Muhammad musamman bayan janyewar dakarun Faransa kamar dai yadda ƙasar Burkina Faso ta nema kusan shekaru guda da kawo ƙarshen aikin rundunar Barkhane a yankin wanda ke da dakaru na Faransa kusan 1,500 a ƙasar ta Nijar a yanzu haka. Mecece alaƙar Nijar da ƙasashen yammacin duniya? Alaƙar Nijar da ƙasashen yammacin duniya, Nijar a yankin da take da 'yan ta'adda a yankin yammacin ƙasar tana samun goyon bayan ƙasashen yammaci da suka haɗa da Faransa da Amurka, ƙasashen da ke da sansanonin soja a cikinta. Shugaban diflomasiyyar Turai Josep Borrell ya tabbatar da goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Turai ta fuskar yaƙi da 'yan ta'adda kusan wata ɗaya bayan ganawarsa da shugaban na Nijar a karon farko a watan Yuli a birnin Yamai. Haka zalika shugaban na Nijar a watan Maris ya gana da Antony Blinken, wanda ya bayyana fatan ganin Nijar ta ci gaba da kyakkyawan hulɗa ta fuskar soji da Amurka. Ɗarewar Bazoum kan karagar mulki. Bazoum Muhammad da ya gaji Isufu Muhammad ya yi alƙawarin ɗorawa inda magabacinsa ya tsaya, wanda ya kasance na kusa gare shi tsawon shekaru 10. Shugaba Muhammadu Bazoum ya kasance na kusa ko a ce na hannun dama sosai ga Muhammad Isufu. Duk da cewa ya kasance na bayan fage, Bazoum na riƙe da madafun ikon jam'iyyar mai mulki ta PNDS, jam'iyyar da ta kasance jigo a cikinta, duk da cewa a riƙe muƙamin ministan cikin gida da kuma riƙe muƙaman minista na musamman a fadar shugaban ƙasa dab da lokacin da zaɓen Muhammad Isufu a wa'adi na biyu. Bazoum ya kasance mutumin da ke da kyakkyawar hulɗa da ƙasashen waje. Ya sauka daga muƙaminsa a tsakiyar shekara ta 2020 da nufin tunkarar zaɓen shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta PNDS. Bazoum shugaban ƙasar Nijar na farko daga ƙabilar Larabawa, an haife shi a shekara ta 1600, 1960 kenan, lokacin da ƙasar Nijar ta samu 'yanci, a Bilabrin da ke jihar Diffa, yankin kudu maso gabashin ƙasar ta Nijar. Bazoum ɗan ƙabilar Larabawa da ɗaya daga cikin ƙabilu marasa rinjaye a ƙasar, wanda hakan a baya ya janyo masa zargin na cewa akwai shakku dangane da sahihancinsa na zama ɗan ƙasar Nijar. Mutane da dama wasu daga da suke da wani tunani suna ganin shugaba Muhammadu Bazoum a matsayinsa na wanda ba ɗan Nijar ba ya zo yana mulki a Nijar. Wasu suna cewa asalin Nijar akwai Larabawa, wasu kuma suna cewa sun zo ne daga ƙasashe irin su Morocco ko kuma Algeria. Shugaba Muhammadu Bazoum dai an hamɓarar da mulkinsa ne ƙarƙashin waɗanda ya naɗa a matsayin masu gadin shi. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin masu sharri. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, Ku danna subscribe sannan ku danna.